أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu, muna gaisuwa ta yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma ga mu Allah madaukakin sarki ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafinmu mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wanda ta'alif Abul Hasan Ali Al-Maliki Ashazali ya wallafa. Idan masu kallonmu da sauraronmu ba su manta ba, a darasinmu da ya gabata mun kai ga ƙarshen wato babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi tsarki. To an yi tsarki, an yi alwala, sai kuma menene? Sai sallah. To yanzu za mu shiga sabon babi insha Allahu, babi da zai mana bayani ne shi kuma filla-filla akan abin da ya shafi sallah. Shine malam ya ce albabu thani, babi na biyu, fi salah, wanda zai mana bayani game da abin da ya shafi sallah, wato abin da ya shafi bayanai akan abin da ya shafi duk wani abin da ya rataya ga sallah, lokutansa ne, sharuɗansa ne, dukka komai da komai zai mana bayani a cikin wannan babi. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai. Shine malam ya ce wahiya ahadu arkanil islam al-khams. Ita sallah ita ce ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, allati buniya alaiha, wacce a kanta ne aka gina musuluncin. Sallah tana ɗaya daga cikin shika-shikai na addinin musulunci guda biyar. Ginshiki na farko shine shahadati Allah ilaha illallah. Mutum ya shaida, ya ƙudurce a cikin zuciyarsa cewa babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Karka fassara da cewa babu wani sarki sai Allah, wannan kuskure ne. Babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, domin akwai sarakuna, kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani da kansa a cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa shi yake da mulki kuma yana bayar da mulkin nan ga wanda ya ga dama. Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair. Saboda haka fassara mafi kyau shine babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah. Idan ka ce babu abun bauta sai Allah, nan ma ka yi kuskure. Ka ce babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah. In ka ce babu abun bauta, akwai waɗanda suke bautawa rana, akwai wanda suke bautawa wasu daga cikin dabbobi, akwai wanda suke bautawa mala'iku na Allah, akwai wanda suke bautawa annabawa, akwai wanda suke bautawa salihan bayi. To fassara mafi kyau, mafi inganci shine babu abin bauta bisa ga cancanta. Duk wani abin da za a bautata masa, in dai wannan abin ba Allah ba ne, to ƙarya ne, bai cancanci a bautata masa ba. Mutum ya kudiri wannan kalmar a cikin zuciyarsa, ya furta ta akan harcensa, shikenan ya zama musulmi. Ka yadda da wannan kalmar a cikin zuciyarka, ka faɗe ta akan harcenka, shikenan ka zama musulmi. Yanzu kuma sai sauran ayyuka na musulunci. Na biyu shine wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ka shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu shine wa iqamis salah, tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, da kuma bayar da zakka, zakkan noma, zakkan dabbobi, zakkan kuɗi ga wanda Allah madaukakin sarki ya huwa cewa. Wa saumi Ramadana, da kuma azumin watan Ramadana ko azumtan watan Ramadana. Idan Allah ya sa ka halarci watan Ramadan kana halin lafiya, shikenan, kana halin balagagge, kana cikin ruwan hankalinka, to ka azumci azumin watan Ramadan. Wa hajji Baitullahi, da kuma bakuntar, wato ma'ana ko ka ce ziyartar ɗakin Allah alharam, wanda yake mai daraja, wanda yake mai alfarma, wanda yake a garin Makka, liman istata'a ilaihi sabilan, ga wanda yake da iko. Idan baka da iko, kwa shekara 50 a duniya, shekara 80 a duniya, 100 a duniya, baka je aikin hajji ba, inda baka da hali, to ba a cewa kai ka aikata wani laifi. Amma dai almuhimmu mutum ya yadda a cikin zuciyarsa cewa aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Idan Allah madaukakin sarki ya sa ka samu dama, kana da niyan kai ma za ka je ka sauke faralinka, shikenan, halas. Shine malam ya ce wa salatu, ita sallah, a'azamuha, ita ce tafi girma daga cikin waɗancan rukunan guda biyar. Rukuni na farko shine mutum ya shaida a cikin zuciyarsa babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Na biyu, tsaye da sallah. Na uku, azumi. Na huɗu, zakka. Na biyar na ƙarshe shine aikin hajji. To shine malam ya ce wa salatu a azamuha, sallah ita ce tafi girma daga cikin dukkanin waɗannan abubuwa guda biyar ɗin, amman fa ba da shahadatai ne, bayan kalmar shahada. Idan mutum ya yi ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, to babu wani aiki da ya fi girma fiye da sallah. Idan ma kun duba, ko da ma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi sahihi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin. Manzon Allah ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Sai ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Yace wato rukuni na farko shine mutum ya shaida a cikin zuciyarsa, ya kudiri a cikin zuciyarsa, ya furta da harcensa cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Na biyu shine wa ikamis sala, tsaye da sallah. Hadisi ma ya zo daga cikin manzon daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bakin da baya ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi as-salah. Daga ayyukan bawa, farkon abin da za a yi masa bincike a ciki shine sallah. Idan aka same ta, ita ce sallah. Idan aka samu sallah cikakkiya, shikenan, sai a karɓi sauran ayyuka. Saboda haka sallah al'amari ne, ko mu ce al'amuran sallah al'amura ne masu girman gaske. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shine malam ya ce man aqamaha, duk wanda ya tsaye da ita, ita wa ita sallar, faqad aqama ad-din, hakika ya tsayar da addininsa. Duk mutumin da kaga za a kira sallah izo ita a cikin jam'i, to wannan alama ne na cewa wannan mutumin mutumin kirki ne. Domin idan ka duba 'yan sara suka ba sa yin sallah, karuwai ba sa yin sallah, mashaya giya ba su damu da yin sallah ba, fasikan mutane ba su damu da yin sallah ba. A duk lokacin da ka ga mutum an kira sallah ya je ya ɗauko buta ya yi alwala, ya zo ya zauna a cikin masallaci aka yi sallan nan tare da shi, wannan alama ce yana nuna maka cewa wannan mutumin fa mutumin kirki ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Malam ya ce wali wujubiha, game da wajibcin ita sallar, kafin sallah ta wajaba a kanka akwai khamsatu shuruɗin, akwai sharuɗa guda biyar. Daga cikin sharuɗa guda biyar ɗin nan, idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda biyar, sallah bata wajaba a gare ka ba. Na farko, al-islamu, musulunci. In dai mutum shi ba musulmi ba ne, Bai yadda da waɗancan kalmomin ba, bai yadda cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah ba, bai yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ba, sallah bata wajaba a gare shi ba. Na biyu, wal bulugu, balaga. Mutum ya zamanto ya balaga, ya kai shekaru na balaga, 15 ne, 17 ne, shekaru na balaga. Idan ma ɗan shekara 7 ko 9 in muka gan shi yana yin sallan ma, ba wai sallar ta wajaba a gare shi ba ne, la, ana yi masa ne, ana tarbiyyantar da shi ne don saboda me? Don saboda ya koya a lokacin da sallar za ta wajaba a gare shi, ya riga da ya saba da ita, kamar yadda malam mai risala Ibn Abi Zaid Alkhairawani ya yi bayani a cikin littafinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani a cikin hadisi, ya ce muru abna'akum lis-salah, mu umurci 'ya'yanmu da yin sallah li saba'in, idan suka kai shekaru 7. Ɗanka idan ya kai shekara 7 sai ka ce masa wane tashi kai sallah, wane tashi kai sallah. Idan kuma ya kai shekaru 10 in yana wasa da sallah, manzon Allah ya ce mu dake su. To saboda haka wannan za a dinga ainihin tarbiyyantar da su ne akan me? Akan su saba da ita sallar kafin sallar ta wajaba a gare su. Na uku, wal aqlu, da kuma hankali. Mutum ya zamanto mai hankali ne ba mahaukaci ba. Idan mutum ya zamanto mahaukaci, sallah bata wajaba a gare shi ba. Wartifa'u damil haidi, da kuma yankewar jinin al'ada, ɗaukewar jinin al'ada. Duk matar da take cikin jinin al'ada ba za ta yi sallah ba. Hasali ma laifi ne ma ta yi sallah, ba maganar sallah. Wani nifasi, da kuma jinin haihuwa. Duka matar da take cikin jinin al'ada ko matar da take cikin jinin haihuwa, duk waɗannan mata guda, nau'in mata guda biyu ba za su yi sallah ba. Na ƙarshe, wa huduru waqti sala, da kuma halartar lokacin sallah ɗin. Idan mutum bai halarci lokacin sallah ba, misali a nan a unguwarku ko a ƙauyenku ko a garinku ana yin sallar la'asar ne ƙarfe 1, sai wani daga cikinku a ƙarfe 12:30 sai ya mutu. Kun ga wannan sallan bata wajaba a gare shi ba, don saboda me yasa? Bai halarci wannan lokacin sallan ba, tun kafin lokacin sallar shi ya riga da ya mutu. To saboda haka wannan su ne sharuɗa guda biyar waɗanda idan mutum ya tattare su, shikenan nan ne sallah za ta wajaba a gare shi. Na farko, mutum ya zama musulmi. Na biyu, ya zamanto balagagge. Na uku, ya zamanto mai hankali ba mahaukaci ba. Na huɗu, ya zamanto mace ta zamanto ba ta cikin jinin al'ada ko cikin jinin haifuwa, da kuma halartar lokacin sallah ɗin. Za mu sanya matsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tare a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana ilahin matsalolinmu. Ya Allah, waɗannan zabubuka da muka sa a gaba, ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni waɗanda za su kwatanta mana adalci. Ya Allah, bukatunmu na alkhairi, ya Allah, ka biya mana. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da kuma zuriyarmu. Subhanaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.